Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a maƙoshi, kashi na 8. Hirar batsa, hotuna marasa kyau, maganganu na baɗala, abin babu kyan gani babu daɗin ji. Yana fita ta janyo mayafi ta bi bayansa, tana tafiya nesa da shi da taka tsantsan, ta waro idanu waje, ganin wacce bata taɓa tsammani ba Safiya ce a ɗaya ɓangaren tana sakar mashi murmushi. Suka runguma juna, ya kama hannunta suka shiga club manne da juna. Runsa idanu Hairana ta yi ganin wacce bata taɓa tsammani ba, ko a mafarki bata taɓa tunanin Safiya za ta ci mata amana ba. Ashe maƙiyinka yana tare da kai? Tana hango hannuwan Aliyu a cikin na Safiya tana jin damuwa da tana ƙaruwa. Kanta ya mata dum, har wani jiri-jiri take ji yana ɗibar ta. Ta durƙushe akan ƙafafuwanta, tana dafa da kanta, tana tafiya tana haɗa hanya, ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gida. Abin da Hairana bata sani ba shine Suraj ne ya aiko Safiya a rayuwarsu domin ta saka zargi a tsakaninsu. Aliyu ya fahimci hakan, shi yasa ya biye mata, ya shiga jikinta yana amfani da ita domin ya fuskanci shirin Suraj a kansa. Ita ce hanya mafi sauƙi da zai daƙile tugu da makircin Suraj a rayuwarsu. Sai dai abin da ya manta shine ba a gyara barna da barna, sannan zargi yana lalata aure. Da ya faɗa mata tun farko, da ba za ta zargi komai ba tunda ta san shirin. A daddafa ta isa falo ta durƙushe tana mai dafa cikinta da yake mata azabar ciwo. Ta zaro idanu waje, tsoro ya kama ta ganin jini yana bin falon. Ta lalubi ƙasanta ta duba hannunta ta ga jini ne sosai. Kenan daga ƙasanta jinin yake fitowa, nan ta fasa ihu. Hannunta dafe da cikinta tana tuna rabanta da ganin jinin al'ada har ta manta. Sai ta fashe da kuka tana mai dafe da cikinta. Wani azababban ciwo yana na ƙurƙusarta. Jiri yana ɗibanta har ta fara fita ma daga cikin hayyacinta. Ta zube a wajen bata numfasa ba. Aliyu yana turo ƙofa ya ci karo da ita yashi a ƙasa. Ya zaro idanu ganin jinin da ke malale a falo kamar an yanka ƙaramar dabba. Ya rungume ta, hankalinsa na matuƙar tashi, yana girgiza ta amma bata motsa ba. Ya zaro waya ya kira ambulance, aka wuce da ita asibiti. Likitoci suka duƙufa a kanta suna ba ta taimakon gaggawa. Sun samu nasarar ceto rayuwarta, sai dai ba su samu nasarar ceton cikin da ke jikinta ba. Cikin ya zube, suka yi mata wankin ciki. Aliyu ya shiga cikin matuƙar damuwa, yana da son yara. Ya shiga tashin hankali na rasa wannan ciki wanda ya ƙwallafa rai a kansa. Ya gane tana da ciki tuntuni ya ɓoye mata saboda ya yi mata bazata a ranar zagayowar aurensu. A fusace juya ya fita sanadin saƙo da ya samu wanda Suraj yake sanar da shi shine ya barar da cikin, inda yake tabbatar mashi da cewa idan har yana raye ba zai bari su yi farin ciki ba. Sai ya tabbatar da ya raba shi da duniya sannan zai samu kwanciyar hankali. Yana ikirarin ya fito farautar rayuwarsa, ba zai gajiya ba har sai ya yi nasara. Kai jama'a, wannan tashin hankali da me ya kama ne? Mu je zuwa. Sai dai farka ta yi ta ganta kwanciya akan gadon asibiti. Safiya tana zaune a gefenta, ta ɗaura hannuwanta akan cikinta yayin da hawaye suke zuba akan fuskarta. Tana tuna ta rasa cikinta ne saboda shi, kuma babu abin da za ta iya saboda ya mata halacci. Ya zauna da ita duk da barazana da ake mishi da mutuwa a maƙoshi. Ya zauna da ita duk da tashin hankalin da ya shiga a sanadin zaman da ita. Za ta ba shi dama ta biyu. Tunda ta farka bata gan shi ba, Safiya ce take tare da ita. Ji take kamar ta yi ƙwallo da ita saboda takaici. Idan ta tana hirar baɗala da ta gani hotunan tsiraici, sai ta ci kamar ta fasa ihu. Ta tana lokacin da ta ga hannunta a cikin hannunsa, rungumarta da yayi, sai ta ji kamar ta yi alkafira ta yi ballaita. Daurewa kawai take tana yi kamar babu abin da ya faru, amma ta ciki tana ciki. Tana murmushi a fili inda damuwarta take ragargazarta a ciki. Ta yi alƙawari wa kanta, ta gama ƙawance da Safiya, an sha ta ta warke. Ta koyi darasi babba, don haka babu wacce za ta ƙara bari mijinta ya sani a matsayin aminiyarta da har za ta kai su sake suna hira da kallo a tare. Ana washe gari za a sallame ta ya dawo, ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya na kewarta da ya. Kulawar da yake bata da kuma damuwa da ya nuna akan rasa cikin shine ya ƙara sanya zuciyarta ta samu ƙwarin gwiwa na bashi dama ta biyu. Amma ta raba kanta da Safiya, babu ɗan ƙari da an sha ta ta warke. Dukkanin motsin da yake tana lura da shi, tana ankara da komai. Watanni 3 a tsakani ta ƙara samun wani cikin. Tattali da kula yake nuna mata sosai. Sai dai babu abin da ya sauya a cikin alaƙarsa da Safiya. Abin yana mugun ɓata mata rai, yana ci mata tuwo a ƙwarya, amma ta daure ta haƙura. Ta tsaya a gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo, Ƙirjinta a cike yake ya turo kamar zai tsokana idanu. Ƙugunta yana a zaune daram kamar za a ɗaura ƙwarya a sama. Tana mamakin a wani ɓangare ne ta gaza da shi da zai yi mata haka. Abin baƙin cikin ma da Safiya, yarinyar da kyawun fuskar da hasken fata kawai za ta nuna mata, yarinyar da take a tsaye kamar taɓarya. A ɓangaren kyawun jiki da dare ta yi nisa wa Safiya, bambancin a bayyane yake. Ji ranta ya ɓaci, ba za ta iya ci gaba da haƙuri ba. Kishi ya taso mata, ya zo mata har wuya. Ta janyo waya ta kira lambar ta, tana ɗaga ta ce, "Ki zo gidana, akwai magana da zami." Tana gama faɗin saƙonta bata jira amsa ba ta tsinke kira. A yau za ta yi wa tufkar hanci, a yau kuma za ta yi Safiya tsakani da mijinta. Safiya ta gane kwanan zancen daga yanayin muryarta, ta karanci komai, amma da yake shi'uma ce sai ta zaɓi ta je. Akwai aikin ƙarshe wanda bata yi ba. Mintuna 2 tsakanin Safiya ta shigo. "Adda Hairana, gani," ta faɗa fuskatawa shi kamar babu komai. Hairana ta taso mata da faɗa. "Cut that bullshit. Na san komai a dangane da alaƙar da take tsakaninki da mijina. Kin shiga jikina domin ki samu kusanci da mijina, ko kunya baki ci ba." Safiya ta riƙe ƙugu ta ce, "Sai kuma aka yi ya?" Hairana ta cika da al'ajabi, wato ta lura da babu kunya a idanun yarinyar nan. Ta riƙe ƙugu, jikinta har girgiza yake saboda ɓacin rai, ta ce, "A yau za a ita ta ƙare, muguwa mai shigewa jikin mutane domin ta ƙwace musu miji." Safiya ta yi mata kallon raini ta ce, "Ayya, gwara a yi ta ta ƙare ɗin. Ni ma na gaji da nuna miki kamar na damu da ke. Kina min wulaƙanci, kina jinki kamar wata jan wuya bayan baki wuce shara a bolar kasuwa ba." Lalle wannan yarinyar ta ji Hausa da har take mata wannan zagin. Har ita za a kira shara a bolar kasuwa? Bata taɓa jin zagin ba, amma ya yi mata ciwo ba kaɗan ba. A zafafa ta ce, "Kar ki zage ni." Safiya ta ce, "Awo, ba ki son a zage ki, amma ke kike zagin? Wa kika fi zane? Uban kowa ma yana da zanen ai." Hairana ta shewa tana tafa hannu, ta yi mata ihun kwartuwa. "Ihu kwartuwa! Munafuka mai shigewa mutane tana musu kwartanci a gidan aure. Mijina yana so na, yana ƙaunata. Ya yi sadaukarwa mai yawa a gare ni, don haka tun wuri ki nemi wani, domin Aliyu nawa ne ni kaɗai." Safiya ta fashe da dariya tana wa Hairana kallon amma baki da hankali. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Don't give me that bullshit. Idan ke baki da ƙwaƙwalwa da zaki fahimci komai, bari in miki gwari-gwari ta yadda wannan banzan ƙwanyar taki za ta fahimci abin da ya faru." Ta yi mata kallon raini tana dariyar mugunta ta ce, "Ke a tunaninki saboda ke Suraj yake dukkanin waɗannan abubuwan da ya aikata? To ba haka ba ne ba. Wace ce ke? Miye gare ki da har zai ringa tura rundunar yaƙi saboda ke? Miye kike da shi? Wannan nonuwan ko kuma wannan ƙugu? Ki je ki bincike akan duk abin da yake bibiya. Amma ina da tabbaci akan baki bace abin harinsa, domin baki kai ba. Matsayin ki yayi ƙwallon ƙasa." Rana ta katse ta a tsawace ta ce, "Ki kiyaye harshen ki da maganganun da zaki furta min, ko kuma mu kwashi 'yan kallo." Safiya ta fashe da dariya ta ce, "Babban kuskuren da zaki shine ki ce zaki haɗa jiki da ni. Ke damben gida kike, ni kuma horo na musamman na samu. Na ƙalubalance ki da ki kwatanta ki gani, sai dai uwarki ta haifi wata amma ba da ke ba." Jin haka Hairana ta yi baya babu dalili ta haɗa jiki da wannan guzumar ta kasara ta a banza. Kare ya kashe ragon layya kenan, karuwa ta kashe matar gida. Amma duk da haka bata bari kanta ya kulle ba, ta ci gaba da mai da raddi ta baka. "Ni ce kaɗai Aliyu ke so, don haka da yau ki ƙara tura mishi hotunan waɗannan nonuwan kamar silifas." Safiya ta fusata da magana da Hairana ta yaɓa mata, amma bata nuna ba, sai dai murmushi kawai ta ce, "Ashe hirar kawai kika gani, bara na tura miki wanda zai hana ki bacci. Banza katuwa mai kama da buhun doya." Hairana ta juya ta ƙara juya ta ce, "Dube ni da kyau, ko da a baya da nake da ƙiba kin yi kaɗan ki misalta ni da buhun doya. Barantana yanzu da na koma 'yar daidaita, ko a lokacin da nake kushe kaina rashin sani ne da ya fi dare duhu." Safiya ta taɓa baki ta ce, "Kya ji da shi, magana ce na fitar kuma dole a amshe ta." Ta gargaji zuciya ta cusa takaici. Ta fiddo wayarta ta amshi wayar Hairana ta tura mata bidiyo ta miƙa mata ta ce, "Amsa ki ga abin da zai hana ki barci. Ki kwana a zaune kina kuka." Hairana ta saki ihu ganin Aliyu yana sukuwa akan Safiya. Bata san lokacin da ta saki wayar ba ta ƙwalla ƙara. Safiya ta fashe da dariyar mugunta ta ce, "Ki je ki bincike domin Aliyu bai taɓa son ki ba. Baki a cikin jerin matan da yake da muradi. Zan iya kiran aurenku da maganar Hausawa da suke cewa wutar kashe gobara. Matsayin ki kenan a wajensa. Hairana ke wutar kashe gobara ce a wajen Aliyu." Hairana ta saki ihu tana nuna mata ƙofa ta ce, "Ki fice min daga gida. Aliyu ne na bar miki, ki je ki da shi, ko da autan maza ne na haƙura da shi." Safiya ta taɓa baki ta ce, "Sai dai ba da ra'ayinsa. Aiki ne na amsa kuma yau na kammala aiki na, ki ji da mijinki. Amma ki ba a hankali domin ba son keke ba."
Ta juya tana tafiya tana girgiza ƙugu kamar marƙar lema. A rana ta yi zama na 'yan bori a falo. Ta fashe da kuka tana jin kanta yana juya mata. Zuciyarta ta kasa jurewa akan bankaɗa da aka yi mata yau na sirrika da suke nuni da Aliyu yaudarar ta yi. A wannan halin ya shigo ya same ta. Ya nufi gunta da saurinsa, damuwa kwance akan fuskarsa, yana faɗin, "Hairana, me yake damunki?" Nan ta yi baya da sauri tana mishi kallon tsana da kyama ta ce, "Kada kai kuskuren ɗaura hannunka a saman jikina." Da mamaki ya ce, "Hairana?" Da sauri ta ce, "Kada ka fara, kada ka sake ka ɗaura waɗannan ƙazaman hannu a saman jikina. Me na aikata?" Ya tambaya a hankali na ɗaurewa kai. Da muryar tsawa ta ce, "Aliyu, Aliyu, me na rage ka da shi a zaman mu da kake hira baɗala da tura hotuna marasa kyau a tsakaninku? Me yasa?" Ki tsaya in miki bayani. Ta miƙe tsaye ta gyara tsayuwa ta ce, "Ina sauraron ka domin a shirye nake da jimirin saurare. Wannan ba hotunan tsiraici na ba ne. Ban taɓa tura mata hotunan tsiraici na ba." Ya miƙa mata wayarsa a daidai lokacin da ya tura, sannan ya yi ƙasa da wando da ke ƙugunsa. "Ki duba, wannan ba ni ba ne. Na ɗauko shi ne na tura mata. Safiya ba kamar yadda kike tunaninta ba ne. Suraj ne ya turo ta a rayuwarmu. Aiki take mishi. Na biye mata ne domin in yi bincike akan shirin su akan mu." Ta katse shi da faɗin, "Tarayya da kai da ita, shi ma duk a cikin aikin ne?" Ta kunna bidiyon ta wurga mishi wayar. Ya zaro idanu, ya rasa ta bakin magana, ya sandare a wajen. Yana nadamar rufe ta da ya da kuma biyo Safiya da ya gashi ya zo yana da na sani. Nan ya ce, "Aiki Suraj ya bata a kanmu. Farar fata wacce ta iya Hausa kamar 'yar Kano a kusa da mu a matsayin maƙociyarmu. Tun daga ranar farko da na gane ƙarya take, aiki take mishi." Cike da takaici ta ce, "Kada ka sauya magana. Duk a cikin aikin ne kwanciya da kai da ita, shi ma sukuwar da kai akan ta a cikin aikin ne?" Ta ƙarasa magana takaici fal a zuciyarta. Aliyu ya kama hannunta, "Hairana, ki tsaya in miki bayani." Nan ta fusge hannun da ta ce, "A tsaye nake, babu inda na je. Kai min bayani, ina sauraron ka." Ya shafi Sale ya ce, "Ta saka min abin kusa da hankali ne, ba na cikin hayyacina. Komai ya faru wanda har yau nake nadama." Ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Baka fara nadama ba tukunna." Ya haɗe hannayensa waje guda alamar roƙo ya ce, "Please ki saurare ni, zan yi miki bayani, zan sanar da ke gaskiya." Ko kukan jini zai ta gama zama da shi. Dimo ta tana baƙaƙen maganganun da Safiya ta jefe ta da su, Dimo take jin ranta yana ɓaci. Abin takaici, abin haushi, tana mishi kallon wanda ya mata sadaukarwa, ashe bata sani ba ita ce aka rufa. A yau ba sai gobe ba ya feɗe mata daga biri ya rutse akan kalaman Safiya na cewa ba ita Suraj ke bibiya ba. Shin idan ba ita ke bibiya, to waye ke bibiya? Aliyu kenan, amma me yasa? Idanunta suna zubar da hawaye ta ce, "Aliyu, ina son ka yi min alƙawari akan zaka faɗa min gaskiya." Kansa ya gyaɗa, tabbacin ya yarda zai sanar da ita gaskiya. Ta lamshe ido ta ce, "Okay, waye Suraj yake bibiya?" Dan ya zaro idanu yana muzurai, bai taɓa tsammanin za ta tambaye shi alaƙarsa da Suraj ba. Jin ya yi shiru ta ce, "Na ɗauka kayan min alƙawari akan zaka sanar da ni gaskiya. Idan har ba za ka iya faɗa min gaskiya ba, to ta yaya kake tunanin zan yarda da kai ne?" Ya runtse ido yana nadamar ɓoye mata da yayi. Baya da tabbacin za ta zauna da shi idan ta ji gaskiyar lamarin. Kamar zai kuka ce, "Suraj ɗan uwana ne, mahaifinmu ɗaya, ni ne wanda yake bibiya ba ke ba." Nan ta shiga girgiza kanta tana jin kamar ta kurma ihu. Takaici, haushi da baƙin ciki suka tokare mata maƙoshi. Dukkanin abin da ya faru ashe shi ne ake bibiya, amma ya bar ta a tashin hankali, ya bar ta tana ɗaura laifin komai a kanta, ya raina mata hankali. Ya mai da ita sha-sha-sha girgirbau. Tana zubar da hawaye na takaici ta ce, "Aliyu, ka yi min wasa da hankali, ka mayar da ni wawu ya sha sha sha. Tun daga farko ka san kai yake bibiya, amma ka rufe ni, ka zaɓi da ka bar ni a halin damuwa da tashin hankali. Ina ɗora laifi a saman kaina bayan matsalar daga kai ne ba ni ba." Kama hannuwanta yana faɗin, "Please ki haƙuri." Ta daka masa tsawa tana mai fusge hannunta ta ce, "Don haka ka sake ni, ka sauwaƙe min in koma gaban iyayena, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba." Kansa ya shiga girgizawa, "A rana ba zan iya rabuwa da ke ba." Da dariya cike da takaici ta ce, "Dole ka rabu da ni domin na gama zama da kai, mugu, azzalumi, macuci." Ki yi haƙuri, ko ka sake ni ko kuma in maka ka a kotu, sannan in tabbatar da na mallaki dukkan wata dukiya da kake da ita. Ya katse ta da faɗin, "Careful." Ta tafa hannuwa tana dariya takaici ta ce, "Here you have, ka fara nuna halinka tunda na taɓo dukiyarka ko wacce ka damu da ita da gasken gasken. Hairana, da kin san tashin hankalin da ke tattare da wannan dukiya, da baki wannan furucin ba. Hairana, ina son ki da gaske." Ta ware idanu, "Aho, ka tabbata kana matuƙar sona?" Ta faɗa a sigar tambaya. Jinjina kansa ya ce, "Eh Hairana, ina son ki." Ta gyara tsayuwa ta ce, Ina ce ka yi alƙawarin akan dukkanin tambayar da na yi maka za ka faɗa min gaskiya. Ya gyaɗa kansa tabbacin haka ne ta ce, a lokacin da muka haɗu a airport, bina da kake kana cewa kana so na, na tashi kanka, na shiga zuciyarka ka gama ta aure, shin da gaske ne ko kuma ƙarya ne? Ranar wanka ba ɓoyin cibi. Sai da ya runtse idanu sannan ya ce ƙarya ne. Damuwa, ƙunci da takaici suka cika mata zuciya, suna ragargazarta. Daga ciki suna sukar zuciyarta, tana ji kamar ta fasa iyo. Hawaye suka zubo mata, ashe duk abin nan a baibai take kallon komai. Safiya ta yi gaskiya da ta kira ta da mai banzar ƙwaƙwalwa, ita kanta haushin kanta take ji. Da ƙaraji ta ce, me yasa kai ƙarya? Ya shiru har sai da ta ƙara magana. Ina sauraron ka, a yau gaskiya nake son sani. Da damuwa kwance akan fuskar sa ya ce, a lokacin ina cikin damuwa, sha'awa ta yi min yawa, ke ce kaɗai wacce za ta iya zama da ni a wannan halin. Shi yasa ne miki ƙarya, amma Hairana, a yanzu ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Hairana sai ta fashe da kuka tana jin takaici yana sukar ta a zuciya, kamar sukar mashi mai tsinin gaske. Daga baya kenan, ihun bayan hari kenan. Aliyu, yaushe ka fara sona? Kuma ka tuna da alƙawarin da kai min akan sanar da ni gaskiya. Sai da ya juya mata baya saboda nauyin maganar sannan ya ce, na fara son ki a lokacin da na fara tarayya da ke. Ta girgiza kai tana zubar da hawaye. Safiya ta yi gaskiya da ta ce ruwan kashe gobara nake a wajenka. Kanta ya dum jiri ya ɗebe ta zai tare ta, ta daka mishi tsawa. Kada ka ƙara ƙoƙarin kai hannunka a saman jikina. Kada ka kuskura a ɗinka ƙwalelen kare da hantar kura. Nan ya fashe mata da kuka. Hairana, ina son ki da gaske. Ta ɗaga mishi hannuwa, ita ce abin a tausaya ba shi ba. Ita ce aka yaudara, ita ce aka yi wa ƙarya. Da ƙaraji ta ce, ƙarya kake. Ba ni kake so ba, kana son daɗin da kake samu a lokacin da kake tarayya da ni ne. Aliyu, bayan dukkanin abin da ne maka a lokacin yarinta, na tsaya a tare da kai, na zama abokiyarka, amma abin da za ka yi min sakayya da shi kenan. Ya ce da ita please, nan ta fasa ihu. Ita fa idan yana bata haƙuri ƙara fusata ta yake. Aliyu, na tsane ka, ba na son ganin ka, don Allah ka rabu da ni, ka sake ni. Aliyu ya girgiza kai, ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da ke ba. Idanunta suna zubar da hawaye ta ce, ka ce kana matuƙar sona, idan har da gaske kana sona in gani a ƙasa. Na roƙe ka da girman Allah, ka sake ni, dan idan na ci gaba da zama da kai zan iya kamuwa da ciwon zuciya da hawan jini. Ka nuna min son zuciya a lokacin da ka aure ni, ina fatan a yanzu za ka yi abin da ya dace. Ya dafa kansa yana jin duniya tana juya masa daga sama zuwa ƙasa. Yana kallon ta cike da damuwa. Ta miƙa mashi takarda da alƙalami ta ce, Aliyu, ka sauwaƙe min. Aliyu ya fashe da kuka, please kada ki min haka Hairana, ina son ki. Ta juyar da kanta ta ce, Aliyu, ka sauwaƙe min. A lokacin ne kaɗai zan yarda da cewa kana so na a yanzu. Ba zan iya zaman aure da kai ba. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Gwara mu rabu ta arziki. Sai ya fiye min rabuwa ta tsiya-tsiya. Kukan da kake min ba na tabbaci a kansa, a baya ka yaudare ni, don haka yanzu babu wata yarda da ta rage a tsakaninmu. Abin gwanin ban tausayi dai yana son ta, amma abin da ya mata yawa ya yi mishi togaciya. Yana zubar da hawaye rubuta mata saki ɗaya, ya miƙa mata ta sauke ajiyar zuciya ta ce, abin da ya haɗa ya raba. Tun daga ranar da ka zaɓi ka aure ni, bayan ka san baka so na, sannan kuma ga abin da yake bibiyar ka tun daga ranar ne ka rasa ni a matsayin abokiyarka. Ba na son ganin ka a kusa da dangina. Sannan ka kira Umma ka sanar da ita laifinka ne. Shi kenan magana ta wuce, ko kuma ka tilasta min in yi tone-tone, in feɗe mata daga biri har wutsiya na abubuwan da ka aikata min. Dabara dai ta rage mai shiga rijiya ya sunkuya ya shiga koda ta kai ninkin ƙafafu. Tana tattara kayanta, hawayen da suke ciko idanunta suke zuba akan kayan. Ƙaryar da ya mata da yaudarar da ya suna mata ƙuna a zuciya, tana ragargazarta ta ciki har wani jiri-jiri take gani saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Wanda ya tarwatsa mata farin ciki ya saka ta a damuwa saboda son zuciyarsa. Aliyu abokinta na yaranta, mijinta wanda ta ɗauki son duniya ta ɗaura mishi, amma yaudare ta ya ci amana ta yi amfani da ita domin kashe gobararsa. Ta buga tsaki a lokacin da take zuge suitcase ɗinta ta nufi airport. Hasken ranar California yana dallarowa fuskarta a lokacin da ta yanki tikiti zuwa Najeriya, ƙasarta ta gado, mahaifarta inda ta rayu tsawon rayuwarta kafin kulluwar aurenta da shi wanda ya saka ta a tsilla-tsilla da rara gefe. Ina amfanin baɗi ba rai. Duk da ta jima a Los Angeles, amma a yau jinta take kamar baƙuwa wacce bata da kowa. Tana jinta kamar baƙuwa wacce take a ƙasar da bata san kowa ba. A yayin da take zaman jiran jirgin a departure, komai yana dawo mata a kai tiryan-tiryan tun daga yarintarsu, rabuwarsu da suka yi, zumuncin da suka yi a waya, tsokanar da yake son ya yi, cacar baki da suke yi idan ya kai ta bango.
Dawowarsa Najeriya, diramarsa, aurensu, hatsari da damuwa da ta biyo bayan auren wanda za ta iya kira da mutuwa a maƙoshi. Ta ga tashin hankali wanda ba za ta taɓa manta da shi ba. Amma still ya zaɓi da ya rufe ta ya bar ta a rufen saboda manufarsa ta son zuciya. Ko da yana son ta yanzu babu amfani. Ihun bayan hari kenan. Aliyu ya yaudare ta, ya ci amanarta, tana tuna da shi, dariyarsa a lokutan farin cikinsu, kukansa a lokacin da ta ce ya rabu da ita, sai take jin ta a ruɗani akan hukuncin da ta yanke. Ƙunci da ya saka ta a ciki ya zo mata a wuya yana saka mata wahala a wajen fitar numfashi. Jirgin yana sauka a Najeriya ta yanki wani tikitin zuwa Kano. Tana jin komai yana dawo mata a kai tun daga farko har ƙarshe kamar a lokacin da yake faruwa. Ta kasa mantuwa da abubuwan da suke faru. Idan ta je gida me za ta tarar? Faɗan Umma akan ta kashe aurenta da kuma gori da ƙazafi na Abba. Ta tabbatar da sai ya faɗa ya maimaita cewa da gayya ta kashe auren domin tana musu baƙin cikin daular da suke ciki. Shin me amfanin daular idan babu kwanciyar hankali? Ta shiga tashin hankalin da bata taɓa tunanin za ta tsallake ba bayan aurenta. A bakin gate ɗan sau ya sauke ta. Kai tsaye tana kallon ƙaton gidan wanda Aliyu ya mallaka ummata. Ta duba wayarta tana kallon maƙudan kuɗaɗen da ya turo mata. Ta saki siririn tsaki tana jaye da trolley ɗinta. Da Abba ta fara cin karo a harabar gida. Ya buga tsaki yana cewa Allah wataran naka ya lalace. Mutum yana mana alkhairi amma sai da kika kashe auren saboda baƙin cikin da hasada. Daɗin abin wahalar da kike nufin mu da ita tare da ke zami. Har da uwarki da take koya miki baya. Dama na faɗa auren ne baki so aka ce ƙazafi nake miki saboda ba ni na haife ki ba. A rana ta kalle shi idanu cikin idanu kanta tsaye ta ce Aliyu ne kuma na ce ba na so aure da shi na gama. Tunda ka mai da shi hanyar samun kuɗin ka saniyar tatsaka sai ka ɗauki dangana ko kuma ka samar wa kanka wata mafitar. Tunda ka kashe zuciyarka sai ka ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yanka ka bashi. Tunda kana ikirarin na yi maka baƙin ciki ai abin farin cikin shine akwai Ma'u da Bintu sai ka mishi tallar su tunda na ga har yanzu sun kasa auruwa. Ta mayar mishi da magana da ya daɗe yana jifanta da shi. Ta shige fu ta bar shi tsaye saroro. Bai taɓa zaton za ta iya faɗa mishi maganganu har haka ba. Safiya, Jamila da Kabir suka tarbe ta sai dai Umma ko kallon inda take bata yi ba. Ta zauna akan kujera tana wash. Umma barka da warhaka, ina wuni? Umma ta amsa da lafiya. Tunda kin kaso auren sai ki zo mu zauna ga ƙugu na ga ƙugunki. Idanun Hairana suka ciko da hawaye ta ce Umma amma ba laifina ba ne ba fa, laifinsa ne, I'm the victim here. Umma ta taso mata da faɗa. Eh ya faɗa min laifinsa ne, amma saboda ke baki iya yafiya ba shine kika kaso auren? Ke kika sani, don haka ki tashi min daga falo domin ganin ki babu abin da yake cusa min sai bakin ciki da takaici. Zawarci ne ga ki gashi. Kin kashe auren sai mu ci gaba da haɗa ƙugu da ke ko? Hairana tana zubar da hawaye ta miƙe ta haura sama. Za ta bai wa Umma haƙuri lokacin har ta sauko. To nan asiri dai babu kyau, don haka ba za ta ce komai ba. Allah ya sani ita ce aka zalunta, ita ce aka cutar, cutarwa mai wahalar mantawa. Yaudara mai wahalar gogewa, cin amana mai tsayawa a rai. Ta rushe da kuka tana tausayin kanta da kanta. Aliyu ya tarwatsa mata farin ciki, ya aikata mata abubuwa masu wahalar mantawa a rai. Jirgi ɗaya ta hau da Aliyu sai dai yana bayan ta shi yasa bata lura da shi ba. Ya kasa zaune ya kasa tsaye yana jin ya tsana kansa akan abubuwan da ya aikata gare ta. Ya wasa da hankalinta, ya aure ta duk da ya san hatsarin da yake bibiyar rayuwarsa. Amma da yake Allah baya zalunci sai asiri ya tuni lokacin da son ta yi mishi kamun kazar koko a lokacin da yake jin ba zai iya jure rashin ta ba. Washe gari tun da safe ya shirya ya nufi gidan Umma tare suka yi karin kumallo. Kallo ɗaya ta mishi ta kawar da kai. Tana ji Bintu da Ma'u suna kiranta Batulu. Ta share da su ta gama ta haura saman bene. Mintuna 10 a tsakanin Umma ta shigo, ki je ku daidaita da mijinki ku bar min gida. Ta juya ta fita. Ji ta yi hawaye sun zubo mata. Yana ƙoƙarin ƙarfi da yaji sai ya saka an yi mata dole. Ta koma gidansa kenan bayan ya san abubuwan da ya mata. Daidai take da shi. Da ita yake magana. Za ta koma gidansa ba ko da hakan yana nufin bayyana abin da ya faru. A je a dawo shi ne yake da kunya. Ba ta kunya ko ta kwaban sisi tunda ba ita bace ta yi abin kunyar. Dama kawai shi ta so ta yi mishi da rufa masa asiri amma idan ya kai ta bango za ta fasa kwai ne kowa ya ji abin da ya faru. To masu sauraro bara mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.